Hada-hadar dabbobi daga arewaci zuwa yankin kudu maso gabashin Najeriya sun umarci a dakatar da safarar kayayyaki, musamman ma dabbobi, zuwa yankin har sai abin da hali ya yi. Sun ce hare-haren da ake kai musu a shiyar tare da ƙona dukiyoyinsu da suka hada da dabbobi suka tilasta musu ɗaukar wannan mataki. Jami'an tsaro a jihohin dai na artabu da maharan da ake zargin cewa mambobin ƙungiyar nan ce ta Biafra mai fafutukar ɓallewa daga Najeriya. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya tambayi Alhaji Abdullahi Ali, ɗaya daga cikin shugabannin masu hada-hadar dabbobin zuwa yankin, kan dalilan su na ɗaukar wannan mataki.
Saboda akwai hatsari in ka shigo da moto, inda har musamman aka gane motar nan daga arewa ta shigo, da wuya ta wuce Anambra ba a yi attack ɗinta ba, ko a ƙona motar da dukiyar da aka ɗauko duka. Shine dalilin da muka ga cewa bai kamata ba su yan uwa suna turowa ana asara, kuma mu mun yi kan complain da gwamnati, daga baya kawai za mu ga labarai ya hito na cewa ba abin da ya faru wannan yankin. Idan akwai yadda za a yi, shugabanni a tsaya a zamana a gyara wannan lamari idan zai yiwu. Idan bai yi ba kuma, waɗannan fatake namu na 'yan arewa a yi mana ƙoƙarin don Allah ya kira zuwa gare su da su dakatar da kawo dabbobi, saboda shekaran jiya ma an ɗauko moto daga Jigawa zuwa Anambra State, ana ce magarin Oga Ezinifite. An zo an yi attack nasu. To da suka gano da 'yan bindigan ne suka yi attack nasu, tun kafin su kai gurin motar da ta tsaya ta tare, sun gudu sun tsira gaba ɗaya, sai dai direban ya samu rauni. To alhamdulillah, da yake ba su zama gaba ɗaya magoya bayan abin ba, wasu sun zo, ƙungiyar direbobi nan sun ƙoƙarin sun kashe wutan, sun kuma samu sun fitar da dabbobin. Suna karuwa da mu mutanen nan fa. Mu ke kawo musu dabbobi, mu ke kawo musu albasa, tumatir, wake da sauran dai abubuwa kawai na alatu, duka daga arewa ne.
Da wani abu ya faru, kun samu jami'an tsaro, kun gabatar da korafin ku domin ganin cewa an ɗau wani mataki?
Lalle mun gabatar da korafin mu sosai, musamman akwai inda aka kai muna hari sati 3 da suka wuce a Atani, Ogbaru Local Government, cikin yankin Anambra North ne. An kashe mutum 9 lokaci ɗaya. To kuma mu ma mun kai korafin mu, mun fitar da namu jarida, amma duk da 'yan jaridun da muka fitar da labari sai ta mana da labari, bakin mutum bakwai ɗin kawai suka fitar mana da labarin shi.
Me zai hana tun da wani abu ya zo da haka ku nemi kukuta daga wannan yankin nan ku koma arewa?
To abin da muke dubi, mutanen mu suna nan cikin kudanci zaune, su ko mutanen su suna can, kuma mun kasance duka a ƙasar mu ce Najeriya. In muka koma can arewa ɗin abun kuma sai mu ga kaman ba wani sana'an da za ka yi ga iyali, sannan nan ne kake ɗan kakkama wani abu. Amma insha Allah duk da haka nan, duka ƙauyukan da muke, in Allah ya so yanzu in ka zagaya kamar ne irin ƙauyukan su Ihiala, Ezinifite da sauran dai ƙauyuka suna da yawa, duka 'yan arewa mun ƙaurace mun dawo a nan cikin garin Nnewi, saboda ƙauyukan sun koma ƙarƙashin waɗannan 'yan bindiga baki ɗaya. Kusan duka jihohin kudu maso gabacin nan guda biyar, ba inda ɗan arewa yake da wani kwanciyar hankali kamar yadda muke baya.
Alhaji Abdullahi Ali kenan, ɗaya daga cikin shugabannin masu hada-hadar dabbobi zuwa yankin.